Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abin da ya biyo baya da Da'asur ya zare takobi zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku ji yadda wasu magada suka rushe makarantar da mahaifinsu ya bayar a matsayin sadakatin jariya. Sabon ƙarin farashin kuɗin man fetur a yanzu haka, an ce dai ya ƙara jefa rayuwar al'umma cikin wani mummunan hali. Dokin zuciya ya aika wani matashi gidan ajiya da gyaran hali har na tsawon shekaru 15 sakamakon zarginsa da kisan wani ɗan karota. Har yanzu kuma al'umma na nan na ci gaba da bayyana yanayin zazzaɓin nan mai naci da ake fama. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
In ka ji ƙauna maganar aure ce.
Iyalan Alhaji Auwalu Ɗanbatta, shugaban masu sai da dabino na jihar Kano, da na Alhaji Umar Ali Lagos, na farin cikin gayyatar al'ummar musulmi zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Ango Nura Auwalu Ɗanbatta Kwamanda da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Rukayya Umar Momi. Za dai a ɗaura auren ne a ranar Lahadi 13 ga watan Oktoban shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na safe. Za dai a gabatar da ɗaurin auren ne a Rijiyar Lemo bayan gidan Alhaji Nasir Ahali, masallacin Sabili Salam. Allah ya ba da ikon halatta, amin sun amin.
Sanarwa daga Abba Salisu Idris na nan gidan Rediyon Kano.
To madalla, ma sauraro kamar kullum Baraya ma ya yi labulan shirin da rahoton na guzaran gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abin da ya biyo baya da Da'asur ya zare takobi zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Ɗayyabu, ya abin yake?
Yayin da Da'asur, wasu kuma suke kiransa Gaurasu, ya lallaɓo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zare takwabi da nufin ya kashe shi, ya ce, "Yau kuma wa zai kare ka?" Sai ya ce, "Allah ne." Sai takwabin ya faɗa daga hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka, ya ce, "To kai kuma wa zai kare ka?" Ya ce, "Ba ni da shi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Za ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne?" Sai ya ce, "A'a, amma dai zan yi maka alkawarin cewa ba zan taimakawa waɗanda za su yaƙe ka ba." Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa kuma ya bashi takwabinsa. Kyakkyawar ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tsima shi, ya koma wurin mutanensa da bakinsa ya ce, "Na zo muku daga wurin mutumin da ya fi kowa alkhairi." Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. Don haka duk Mai son kira zuwa ga musulunci, to dole sai ya yi koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake na nuna kyakkyawar mu'amala ga wanda aka yi wa wa'azin ya ƙi karɓa, domin mu'amala kyakkyawa ita za ta saryo da zuciyarsa ya san kafi shi. Amma idan ka ce ilimin fatar baki za ka faɗa masa ba tare da ka yi masa mu'amala kyakkyawa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to bar maka ilimin ka zai yi, dan dama bai yarda da ilimin naka ba. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa kafiran Makka a lokacin da suka karya masa haƙori a yaƙin Uhudu. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Allahu Akbar. Sannu malam, Allah kuma ya bada lada. Masu sauraro, daga can unguwar Na'ibawa, garin Mai Kalwa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, wasu magada ne suka hau dokin naƙi suka kuma rushe makarantar da aka ce mahaifinsu ya gina ta a matsayin sadakatar jariya, wato dai hubusi a larabce. Har ma kuma suka ruga wata kafar yada labarai da ke nan Kano, suka face ana can ana ƙoƙarin wai ƙwace musu gadon mahaifinsu da ya bar duniya tintini, amma dai da yake an ce wai bawa da baki wuyar sayo gare shi. Yanzu haka dai dagacin garin na Mai Kalwa, Alhaji Shehu Ibrahim, ya ce wancan zance fa babu shakka akwai lamba a batun nasu. Domin kuwa makaranta ce mahaifin nasu ya gina a matsayin hubusi, ya kuma damƙa ta ga al'ummar waccan unguwa, har kuma gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wancan loto ta gina musu benen Kwankwasiya, ake kuma ribatar wancan aikin lada. Kwatsam kuma sai aka wayi gari bayan rasuwar wancan marigayi, magadan sun ce babu fa wancan zance, ba su ma san shi ba.
Shi marigayi Khalifa Ismaila Ibrahim shine wanda ya fitar da wannan makaranta a matsayin hubusi, wadda isa sadaka jariya a kan kansa, wadda ko bayan rayuwarsa wannan abin zai riƙa shiga asusun sai yana samun alkhairi yana kwanta a kabarinsa. Da kuma wai daga baya sai suka keɓe iya wannan dan gurin da gurin ike, sai suka je suka fitar da guraren suka auna wai za su sayar. Kuma duba da muka bincike a matsayin mu na shugabanni cewar a wasiyar da shi halifan ya rubuta ya bar makarantar, har an yi wani soke rubutu a ciki, an sake wani rubutu akan wannan da shi suka yi amfani suka kai kotun shari'ar musulunci wai ta raba musu gado kamar yadda aka faɗa. Amma a raban gadon nan kotu bata gayyaci mai unguwar gurin ba, kotu bata gayyaci dagacin garin mai na Mai Kalo din ba. To kaga dole idan aka zo za a raba gado, ko tana neman mu a matsayin shaidu na shugabanci kafin ma ta aiwatar da raban gadon. Wannan abin duk ba mu sani ba.
Ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa shi ma dai, wato dai Dr. Muhammad Sagir Abdullahi, ya yo takakkiya takanas tun daga waccan unguwa har ɗakin na Taska, domin dai warwarar zare da abawa game da wannan turka-turka da take faruwa.
Dangane da abin da ya faru a unguwarmu ta Mai Kalwa kan maganar makarantar Islamiyya ta gidan Sheikh Ismaila Khalifa, wanda ɗaya daga cikin yaransa a matsayin wakilin magada ya yi bayani a wata kafar yada labarai cewar wa'ansu mutane sun haɗa baki ko suna ƙoƙari gwamna da mutanen gari za a ƙwace musu kayan gadon su na makaranta. Bayan makarantar nan, abin da muka riga muka sani, Sheikh Ismail Khalifa, Allah ya gafarta masa ya ji kansa da gafara, ya asasa makaranta, ya yi ta ne sadakatin jariya a namu fahimtar da kuma masaniyar da muke da shi. Bayan mutuwarsa sai kuma suka dawo suka ce wannan makaranta tana ɗaya daga cikin kayan gadon su. Suka shigo ba wanda ya sani ba wanda suka yi magana, suka zo suka ruguje makaranta, aka ruguje classes ɗin, aka tsatsaga plotin, aka sassai da mutane da shi, aka mai da shi gurin zama. To abin da yake akwai bayan yin haka, ganin abin da ya faru, mu mutane mazauna unguwar muka ga abubuwan da yake faruwa, muka je muka samu dagaci, muka sami mai unguwa da dagaci, muka yi masa bayani. Dagaci ya ga abin da yake faruwa, muka yi masa bayani, ya ce to zai zo ya gani. Ya zo ya duba ya gani, ya ga abin da ke faruwa, ya nemi su, ya nemi jawabi, ya kira su, suka zo, ya ce to suwa suka zo suka sai guri, kuma me ya faru, yaya aka yi? Da ƙarshe abubuwa ba su ba, suka nemi su bashi wani abu a ciki, ya ce a'a, saboda haka shi na so ga wanda suka siya. Bayan abubuwa sun dan natsa, saboda haka sai suka tafi suka je kotu, suka yanko takardar kotu da magana cewar kotu ta dakatar da dagaci, yana nema ya haramta musu kayan gadon su da kotu ta basu.
To sauraro, ba fa iyakacin wannan takaddama kenan ba, amma dai a ci gaba da bibiyar Taskar za ku ji ɓarayin su waɗancan magada da kuma ƙarshen zantukan dagaci da kuma Dr. Muhammadu Sagir Abdullahi, har ma da kwamitin nan da aka ce ya fi tattara bayanan mamayar filayen gwamnati da aka yi ta yi a shekarun baya. To Allah shi kyauta. Masauraro, daga wannan batu kuma Yanzu kuma sai rahoton halin da 'yan ƙasa Najeriya suka wayi kai a ciki biyo bayan ɓullar sabon ƙarin farashin kuɗin lalitar man fetur, wadda masana suka ce a ƙasa da awanni 24 da faruwar wancan ƙari, sabuban nan na tsitsitsi da kuma shiga halin ni'yasu suna fata ƙara ta'azzara a tsakankanin talakawan wannan ƙasa. Wakilin Taska Aliyu Halilu Ahmad Getsa ɗan Hausa na tafa da ci gaban wannan labari.
Rahotanni da kuma jerin bayanan da aka samo daga gaggan ƙungiyoyin da suka keto zamani cike da da'awar su saki magana a saurare su dole, ko da kuwa maganar batta da daɗi a tsagin gwamnati, sun haɗa akan abin da ke ta faman faruwa a sha'anin man fetur a Najeriya bai da maraba da a kira shi ɗirkaniya, cike da darussan da ke alamta shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kafatanin ƙudurorin da gwamnatinsa ta taso kamar wuya su wanzu a nasara, duba da yawan nan na gane daga manyan matsalolin da al'umma ƙasa suke ciki tun daga ran 1 ga watan fara aikin gwamnatin bisa jan ragamar Bola Ahmad Tinubu na yau. Bincike ya nuna rututun ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama da ƙungiyoyin 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje da kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC sun kwarmata tambayoyin wai shin wani irin shugaba ne Tinubu da tun da ya hau mulki gwamnatinsa bata da ajanda illa faman jagwalgwala harkar fetur, shi kuma fetur ɗin na ta faman haifar da masifu, masifun da su ba gobara ba bare girgizar ƙasa balle a kira su waƙiya. A'a, ƙeƙashewa ce daga shugaba Tinubun kurum da sunan gyaran tattalin arziki, a waje ɗaya kuma yunwa da kata'in fatara na ta ƙara fafara ɓarna siddan matsalakan. Taska ta jiyo a ƙasa da kwana ɗaya da wuni da aka yi aune da sabon ƙarin farashin man fetur ya jawo sabon babin da miliyoyin 'yan Najeriya ke ci gaba da alawadai, da yawa kuma suka hau kujerar naƙi sunan ba su ba ƙara yin wani uzuri balle su ci gaba da sa ran haɗuwa da wata afuwa a ƙarƙashin gwamnatin da suke zargin tun da ta shigo sabuban tsada da wayo-wayo suka cika jama'a ƙasa haka siddan. A wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce zuwa ga mai girma Bola Ahmad Tinubu, idan har takardar mu ta same ka lafiya, to da yawon duka al'ummar Najeriya muna baka shawara da ɗumi-ɗuminta ka yi din mai yiwuwa ka sa a janye ƙarin kuɗin mai na baya-bayan nan. NLC ta ƙara da cewar muna kira ka zama cikin shiri da sani taɓe-taɓen da gwamnatin ka ke ta faman yi wa harkar man fetur bata da maraba da ƙara tsoma rayukan 'yan ƙasa cikin ɗumamammen yanayin da ya fi duk wani ɗumamammen yanayi da 'yan Najeriya suka taɓa shaidawa ƙarƙashin kowane shugaba daga jerin shugabannin da Najeriya ta yi a tarihi. Ba iya nan bai, Najeriya Labour Congress ta ƙasa sun ce idan shugaba Bola Tinubu ya ci gaba da nuna ko in kula ta fuskar ƙin jin kiran sassautawa talakawan Najeriya, to jami'an gwamnatinsa su sani Najeriya fa babu lafiya, kuma rashin lafiyar ita ce yunwa, ita kuma yunwa ba ta da hankali balle a ce mata ga soji nan ko kuma 'yan sanda. A ƙarshe wani ɗan kishin ƙasa kuma masanin shari'a, ambasada Awwal Amar Husaini Kwantagora, ya ce ba daidai ba ne la'antar shugaba, amma yana tare da miliyoyin 'yan ƙasar da ke roƙon Allah ya mai da aniyar saka ƙasar nan a tasku akan duk masu hannu a matsalar. Ambasada Kwantagora ya ƙara da cewar wace irin ƙasa ce majalisun sanatoci da na majalisun tarayya da Allah ya ba damar tun a karon farko ƙarin kuɗin man da aka yi a baya, katafaren kundin mulkin Najeriya ya tanadar musu da tsari da kuma sadarar da in suka bi ta za su iya kiran shugaban ƙasa ko su aika masa, in an yi sa'a ya zo suna da ƙarfin su ce ma kaza da kaza da aka yi bisa man fetur ba daidai bane, in ji al'ummar da suka turo mu, don haka ka janye. Masanin ya ce har ila yau kundin bai tsaya nan ba, sai da ya ce in shugaban ya ji kira abu doka a zauna lafiya, in kuma ya ƙi ji to ya ba da wata sadarar da za su bi su sutale shi kowa ya huta. To a nan ayar tambayar, shin majalisun ƙasar bacci suke yi ko kuma tsoro? Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To sana Aliyu, Allah kuma ya kama na ɗauki. Masu sauraro, har yanzu dai al'umma na ci gaba da bayyana raɗaɗin zazzaɓin cizon sauran bana mai wuyar magani. Wakilar Taska Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi kuma ta tattauna da wasu bayin Allah game da wannan zazzaɓi na bana, har ma kuma da likitan zamani da na gargajiya game da matakan da ya kamata a ɗauka.
A na yi zazzaɓi wajen sau 5 ma. Na bin matakai kala-kala, amma da farko dai na ji an min allura, to bayan sati ɗaya haka sai abun ya ƙara dawowa.
Ta zargada da lemon tsami da lifta, ko a samo cediya ita ma a tafasa a yi siracenta kuma a yi wa yaro wanka.
Wasu daga cikin al'umma kenan da suka bayyana ra'ayoyinsu game da zazzaɓin cizon sauron bana.
Mai sanya ƙananun yara jijjiga. Domin lalubo bakin zaren ta ɓangaren likita bokan Turai, Taska ta tattauna da Malam Ibrahim Muhammad Mai Ƙarfi, wanda ya ƙara yi mana ƙarin haske game da yanayin magungunan da al'umma suke sha a wani salo na cuta daban magani daban.
Da yawa wanda zai amfani da na gargajiya ko kama kame, yawanci rage symptoms kawai ne, wato rage kaifin raɗaɗin abin da ake, amma ciwon yana na a kwance, ba warke ake ba, sauƙi ake samu. So sai ka gama shaye-shayen da dafa-dafan dauri da gargajiyar, to kuma ciwo yana kankara, daga bayan tashi kullowa zai kullo da wani abin da ma bai da kamar nuna ne.
Da yake an yi batun maganin gargajiya irin su tsimi da dauri, Taska ta dangana ga Sarkin Askar Kano, Malam Muhammad Yunus na Bango, wanda shi ma ya tabbatar da cewa zazzaɓin cizon sauran bana zazzaɓi ne mai naci, amma kuma yanayin shan magungunan da al'umma suke akwai buƙatar gyara a cikinsa.
Shi magani Allah shi ne magani, amma zahirin abin da ike magani zai magani, kama kama ba zai magani ba.
To da fatan dai al'umma an ji, za kuma a faɗaka, domin lafiya dai uwar jiki ce da babu mai fushi da ita. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To Fatimatu, Allah ya mana magani. To a nan kuma babbar kotun shari'a ce aka ce ta ɗaure wani direban mota har tsawon shekaru 15, amma fa a gidan gyaran hali da tarbiyya, bisa zarginsa da laifin kashe wani jami'in Karota. Domin da jin cikakken wannan rahoto, ga wakiliyarmu Sadiya Gamba Suleiman.
Shi dai wannan direba mai suna Kashim Hussein mai shekaru 27, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan ajiya da gyaran hali da kuma taron naira 50,000 bisa samunsa da laifin kashe wani jami'in Karota a lokacin da yake ƙoƙarin cire masa lambar mota. Alƙalin babbar kotun jihar Kano, mai shari'a Maryam Sabo, ta umarci Kashim Hussein da ya ci gaba da zaman gidan ajiya da gyaran hali na tsawon shekaru 5 idan ya gaza biyan taron naira 50,000. Kotun ta kuma yanke hukuncin cewa zaman gidan ajiya da gyaran halin zai ci gaba da gudana a lokaci guda, kuma zai fara ne daga ranar da aka kama shi Husaini. Kamar dai yadda lauyan masu shigar da ƙara daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Mahadi Aliyu Abdulrahman, ya gabatar da tuhumar. To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye faruwar hakan. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Har yanzu dai muna batun na kotu, amma daga can kotun majistare da ke da matsuguni a Yolan jihar Adamawa. Kotun ce aka ce ta yanke wa wasu ma'aurata hukuncin zaman gidan ajiya da gyaran hali bisa zarginsu da laifin ƙuntata wa 'ya'yan da suka haifa a cikinsu. Wane mutum? Wakiliyarmu Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja na tafa da ci gaban wannan labari.
Tun da fari dai ana zargin ma'auratan da ƙin sauke nauyin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora wa kowane iyaye a kan 'ya'yansu. Sai dai an sami wani faifan bidiyo inda aka ga Abubakar yana dukan Hafsa da wata igiya, wai dan kawai ta yi fitsarin kwance, kuma dai kowane mahaifi ya san da sanin cewa fitsarin kwance ba wani sabon abu ba ne ga yara ƙanana da ma waɗanda suka mallaki hankalinsu. Bayan karanta musu ƙunshin tuhumar ne kuma nan take waɗanda ake ƙara na farko ya amsa tuhumar da ake yi musu, laifukan da suka haɗar da cin zarafin yara, yayin da na biyun ya misalta tuhumar da ake yi musu. ASP Ismail Akawu, ɗan sanda mai gabatar da ƙara, ya roƙi kotun da ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 21 ga watan Oktoba domin samun damar ci gaba da gudanar da bincike. Tuni dai mai shari'a Musa Adamu ya ba da umarnin a tsare waɗanda ake zargi a gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar 21 ga watan Oktobar wannan shekara. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja a Taskar Labarai.
To an gaida Fatima, Allah kuma ya kiyashe mu. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Ina na namu na namu mai amana gwamnan Kanan mu sai a.
Daraktan mulki da gudanarwa kuma kantomar riko na karamar hukumar Tarauni, Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu, yake sanar da al'ummar karamar hukumar Tarauni na mazaɓin ta Alungu da Sako cewa zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kano ya karato. A saboda haka yake roƙon al'ummar karamar hukumar Tarauni da aka san su da da'a, karamci da biyayya, da a lokacin zaɓen su fito su kada ƙuri'arsu cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da tada hankali ko cin mutuncin Juna ba. Haka a baiwa jami'an gudanar da wannan zaɓe haɗin kai da goyon baya domin tabbatuwar aikin zaɓen shugabannin ƙananan hukumi da kansilolinsu a faɗin ƙaramar hukumar Tarauni. Dama a tarihin gudanar da zaɓuɓɓuka ba a san al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da ta da fitina ko hargitsi a lokacin zaɓe ba. Don haka ku ci gaba da riƙe wannan kambu naku, a yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumi da kansiloli lafiya a gama lafiya. Kuma a ci gaba da baiwa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf haɗin kai da goyon baya domin ta ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi a lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Tarauni kamar yadda yake yi a yanzu. Da fatan za a yi zaɓuka lafiya a tashi lafiya. Wannan saƙo ne daga daraktan mulki da gudanarwa kuma shugaban riƙon ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Mataimakin shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT, Comrade Muhammadu Abubakar Hambali, ya gode wa Allah, ya nuna farin ciki da ƙungiyarsa ta ƙasa ta tantance ta hangen nesa ta dubi gwamnonin Najeriya guda shida masu hazaƙa wanda suke kulawa harkokin ilimi. Comrade Muhammadu Abubakar Hambali ya ji daɗi ƙungiyarsa ta malamai ta ƙasa ta karrama mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a lokacin da take gudanar da ranar malaman makarantu ta duniya. Malaman Najeriya sun amince kai ne na ɗaya, balaraban gwamna Injiniya Abba Gida Gida, a ci gaba da dafawa harkokin ilimi. Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman ta ƙasa NUT ya daɗa roƙon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a ci gaba da ɗaga darajar malamai, wato promotion, da kuma ci gaba da samar masu ababen more rayuwa a harkokin ilimi. Al'ummar Najeriya sun jinjina maka, sun ce alasan barka.
Ya ce da malaman makaranta gaba, bai taɓa tsambare wajen ba su albashinsu ba, sannan ya sai kayayyakin aiki, ya gyara makarantu.
Wannan saƙon taya murna ne ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na karrama shi da ƙungiyar malamai ta ƙasa ta yi daga mataimakin shugaban ƙungiyar malaman ta ƙasa NUT, Kwamar Muhammad Abubakar Hambali.
Zan karatu.
To, barkanmu da dawowa. Da yake kuma yau take ranar gani ta duniya, wadda hukumar lafiya ta duniyar ta ware domin dai nazari akan lafiyar idanu. Wakiliyar Taska Zainab Sabi Rijiyar Lemo ta haɗa mana rahoto akan haka.
A yayin gudanar da bikin wannan ranar ta duniya, Taska ta ziyarci wajen, inda har ta zanta da wasu yara a nan Kano, shin suna son idanuwansu? Saboda taken wannan ranar a wannan shekarar, "Children Love Your Eyes", wato yara ku so idanuwanku.
Ana Usainu Basu. Ina son idona. Da shi nake kallon hanya idan zan tafi. Shekara ta 8. Ina alfahari da idona. Da shi nake kallon abincin da zan ci.
Wani ƙwararren likita, Dr. Bashir Dalhatu, ya ja hankalin iyaye da su ringa kula da idanuwan yaransu tun suna ƙanana.
Har ila yau kuma, yau ce ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, wacce Majalisar Ɗinkin Duniyar ita ma dai ta ware a kowace rana irin wannan a kuma wannan shekara. Wakiliyar Taska Khadija Bakwakwalli ita ce dai ta haɗa mana wannan rahoto.
Ranar kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 10 ga watan Oktoba kowace shekara ranar tunawa da ranar ƙwaƙwalwa ta duniya. Da yake jawabi yayin wannan biki, Dr. Bello Ungwaggo ya ja hankalin mutane wajen yadda za su kula da lafiyar kwakwalwarsu.
Wanda yake fuskanta kamar barazana haka, kyama da sauran abubuwa, to zai iya sa shi ya zama gurin kamar ya ji babu shi da daɗin abu.
Mun ji ta bakin wasu domin yadda suke jin wannan rana.
Gaskiya rana ce da ya kamata a ce mutane gaba ɗaya an ɗauke ta da muhimmanci, saboda yadda ya kamata a dinga kula da ƙwaƙwalwa, kowa ya dinga kula da kwakwalwar shi.
Kwakwalwarmu mai kyau ce, ba mu samu matsala ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Baƙwaƙwalli, Taskar Labarai.
To, an gaida Khadijatu. To masauraro, kafin makarkare shirin namu na Taska a ɓangaren mu na neman taimako, ga takardar wani saurayin matashi da ya yi takakkiya tun daga unguwar Gadon Ƙaya, ɗauke da takardar samun gurbin karatu a kwalejin koyon aikin shari'a da ke nan Kano, wato legal. Ya ce kuma an rubuto masa kuɗin da zai biya domin fara wannan karatu ₦20,000. Ya ce kuma ba shi da hali, a don haka ne ya zo gare ku bayan Allah. Har ila yau, ga takardar wani yaro matashi mai suna Abdulrahman Ishaq wanda ya shigo ɗakin namun Taska domin neman taimakon ku bayan Allah game da gurbin karatu da ya samu a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano.
A rubuto masa kuɗin da zai biya domin dai fara wannan karatu, ₦80,000 har da ₦500. Ya ce shi ma dai ba shi da hali, a don haka yake neman taimakon ku bayan Allah. Da fatan dai za a gaza musu. Allah dai har kullum aka ce baya yawa, a kuma ya kaɗan. Duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, ɗauki makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Rilwan Idris Malikawar Garu, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Hussein Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku lafiya.